To jama'a, assalamu alaikum. Alkawalin da na yi, na ce dan zo in nuna muku wani nafila, insha Allahu na zo in cika wannan alkawali. Bawan Allah ko baiwan Allah da kuke ji na, falillahi alhamdu, ina kara gode ma Allah, ina cewa shukuran la fakharan, godiya ne ba alfahari ba ne. Allah ya gama ni da wasu masoya duniya. A cikin masoyan akwai malluma, akwai almajirai, akwai attajirai. To akwai wani masoyi na wanda yake malami ne, bawan Allah, ya ce, "Alabama, ga wani kyauta na nafila da zan baka ka yi. Duk wani abin da ya dame ka, wallahi ka ci gaba ka yi shi, insha Allah ka kira ni ka ce min, 'Alabama, abin da nake neman gashi Allah ya bani.' To ni ma Allah ya yi ni wani mutum ba marowaci ba ne. Ya ce to kuma ya bani izini na yi ba kowa. Ya ce to bari ni ma in zo in ba ku kuma in nuna muku wannan kaifiya ko yanda ake yin shi. In ya so ku kuma ku yi amfani da shi, wa khasatan ma specifically wanga watan azumin ga wata ne mai mustajaba. Allah na tausaya muna, yana rahama Ubangiji na bin mu ne kowane hanya, ya so ya karɓi ibadan mu. Mace kake kike ko namiji kake, yan uwaye na musulmai, duk wani bukatan da ya kama ka, duk wani abin da kuke nema, ku yi ƙoƙari ku yi wankan sarki. Farkon yin shi kenan, ya kamata ku yi wankan sarki. In kun kare, ku yi alwala, ku zo ku yi sallah raka'a huɗu ko raka'a biyu. In kun zabi raka'a huɗu, farko raka'a bayan ka karanta Fatiha zuwa ƙarshe, kul wallahu ahad Allahu samad kafa 10. Raka'a na biyu bayan Fatiha, kul wallahu ahad Allahu samad zuwa ƙarshe so 20, 20 kenan. To in kai sujada, bayan ka tayya ka kai sallama, bayan tayya ka kuyi sallama, sai ka tashi ka je raka'a na uku. Raka'a na uku, bayan Fatiha kul wallahu kafa 30, ka kuma tashi raka'a na huɗu, bayan Fatiha kul wallahu kafa 40, 40. To lokacin ne sujadan ƙarshe, ka kuyi gaggawa, ka kuyi saurin tashi, ka bar goshinka kasa wani minti 1 ko minti 2. Duk abin da ya dame ku, ku gaya ma Allah cikin wannan sujadan nan. To kun ga inda sirrin yake kenan, inda secretin yake. Ku yi ƙoƙari ku roki Allah duk wani abin da kuke nema lokacin da goshin ku ke kasa. To da kun tashi, kun yi tayya, kun yi salati annabi, salamu alaikum rahmatullah, salamu alaikum rahmatullah, shi ku ci gaba da shi zikirin ga da dan gwada muku. Ko kuwa in ka niyan ka yi nafila raka'a biyu ne, bayan Fatiha ɗaya cikin raka'a farko, shi ka kawo kul wallahu ahad 50, 50. Raka'a na biyu, bayan Fatiha kul wallahu kuma 50, 50. To bayan ka yi sallama, bayan ka yi sujadan ƙarshe, ka ku yi gaggawan tashi wurin kuma abin da kake nema shi ka roki Allah. Ka tashi ka yi tayya, ka yi salati, salamu alaikum rahmatullah, salamu alaikum rahmatullah. Cikin nafila fudu ko biyun ga kai ka zabi guda, ba damuwa. Da ka kare sallama, bawan Allah ko baiwan Allah, she ku kama astaghfirullahul azim ko astaghfirullahul azim allazi la ilaha illa huwa hayyul qayyum, ko astaghfirullah, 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 ko astaghfirullahul azim, astaghfirullah, ko astaghfirullah azim allazi la ilaha illa huwa hayyul qayyum, ba damuwa. So 70, in ji bature wai 70. Sa'an nan kuma na biyu, ku yi ma annabi salati, salati annabi 100, 100. Kowane irin salati ne, kowane irin salati ne, bawa Allah ko baiwa Allah, kunya ku yi, ba damuwa. Tun da ne niyanka annabi kake masalati, wannan ma kawai ya wadatar. Sa'an nan in ka kare salati so 100, 100, she ku karanta kul wallahu ahad kuma 313, 313, adadin annabawa da manzannai gaba da yake nan. Adadin manzannai dai 313, manzannai wanda Allah ya aiko su, adadin su kenan 313. Amma farko shi ka kawo kul wallahu kafa uku, na biyu kul wallahu kafa 10, na uku ne kul wallahu kafa 300, 313. In ka kare niyan nan da kai cikin sujada kuma ka daga hannu ka yi wannan kuma niyan nan, ko ki yi wannan niyan nan. To lokacin da kuka kare shi ku cika da subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. She ku ce, Allah, nafilan ga da na yi, addu'an ga da na yi, duk ladan da ke ciki Allah ka doki wanga lada ya zamo hadaya. Hadaya ma'anan shi gift, kyauta zuwa ga ma'aiki Muhammadu Rasulullah. Ka ba annabi wanga ladan ya je wurin Muhammadu. Shi ka ce Allah albarka annabi, domin annabi, kai kuma abin da kake nema ko abin da kike nema Allah ya baku. Shi ku tashi insha Allah in kuna yin shi, billahi allazi la ilaha illa huwa, ni ma na imani wata rana kun ce Allah ba ma, Allah ya saka maka da alheri, ni ma Allah ya min haka. Aiki ne na mazaje. Eh, mazaje suke zikiri, amma makiyyata ba su da biyan buƙata. Shi yasa ku jarraba cikin wanga watan ga ku ta yi, ba shi cikin watan azumi ka yi shi kowane lokaci, amma watan ga wata ne mai mustajaba, yana da kyau, duk mai roko Allah yana ga biyan buƙata. Za ku jarraba ku gani. Kuma ka ku manta, kai da kaji ko ki da kika ji, kuma ku share, ka ku zama marowata, yan uwayen ku su gani su yi amfani da shi, kuma Allah ba ku lada. Karshen zance na kenan. Assalamu alaikum.